Wannan tikitin me kenan?
A'a, ba tikiti ba ne ba.
Eh.
Shine checkbook. Za ka ga idan ka ga nan gurin ba ga hotonka ba, nan kuma ga inda a cikin nan za ka rubuta suna, nan kuma za ka rubuta duk adadin kuɗin da kake so ka ba mutum a biro.
Eh. Ta gane.
Wato a ɗan wannan idan ka rubuta ɗan kuɗaɗen da za ka rubuta wa mutum, duk wanda yake buƙatar kuɗi a wurinka kun yi kasuwanci, idan ka yagi takardar ka rubuta a jiki, to da ka je ya je banki ya kai, sai a bashi kuɗin ma da za su iya cika buhu.
Ikon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ikon Allah.
Yanzu dai ina ganin ka buga wa Alhaji Manga ka ji kuɗin da muka sa masa sun zo?
Tam. Haka ne. Haka za. To, dubo mun manga. Eh, bugo mun manga.
To gashi na ma danna ma kira.
Madalla. Yau ta shiga. Yawwa, Alai Manga. Eh, ni ne, ni ne, ni ne. Yawwa, dama ca na yi an ga abubuwan nan ko? To, alhamdulillah, alhamdulillah. 500 cif, haka ne, haka ne. Hukumar lahi, ashe an gansu. To, eh, a'a zan zo, zan zo. Abin da za a yi shine, tunda ban tashi tafiyar ba, lokacin da zan zo zan ma bayani. Eh, zan sa abu goma ta raho sai in ma bayani. To, na gode, na gode. Allah bi iko Allah hukum. Ka ji sun shiga.
Allah yau alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaga Alhaji, hanya ce mafi sauƙi dama. Kaga farko sauƙin da ka samu, ka samu sauƙin jigila da kuɗi niki-niki cikin fargaba ga 'yan fashi da komai Alhaji.
Haka ne.
Sannan na biyu kaga ba ruwanka da na ji kana cewar za ka hau mota ka je gurinsa, ai ba sai ka je ba. Kana daga nan kai dai sai dai ka buga masa waya, ka gaya masa irin samfur ɗin kayan da kake so, a ɗoro maka, a kawo maka alabashi kawai dai sai dai ka je masa.
Eh, haka ne. Amma ban tare numfashinka ba.
Eh,
Da rubutu, ko ta cikin wayan nan suke bi su yi.
Wato Alhaji, tunda ai bankuna ko ina akwai su, akwai su a nan akwai su a can. To hanya ce ta na'urar sadarwa. Idan aka riga ya ka saka kuɗin za a rubuta da sunanka da komai, za a danna ka cira su kuma can za su bashi tunda ai dama akwai hurɗar a tsakaninsu bankunan dama.
Sai su bashi.
Yawwa shikenan.
Shikenan. A na fahimta.
Yawwa haka abin yake.
Yawwa, ni fa. Eh, na gano ni.
Kwarai kuwa su ma kuma kila idan wani zai yi abin nan da sun turo su kuma nan sai ya ɗauka.
Shi ma sai ya ɗauka. Eh, kai abun alhamdulillah.
To haka abu yake ai ba ta cikin waya ya suke sawa.
Gaskiya alhamdulillah.
Akwai wani mutum da ya zo muna zaune da wani mai gidana a can Kano.
Eh, eh,
Sai ya zo an turo shi daga Dawanau ɗin da kake magana.
Dawanau.
Yana zuwa sai ya zo ya ce Alhaji an ce an turo kuɗi. Sai ya ce eh sun zo. Sun zo? Alhaji har ya tafi da Alhaji tabbas sun zo. Wai shi ya ɗauka cewar wai fayim ne ake turo kuɗin ta ciki.
Ai ni kaina dan dai kada na abun nan ne.
Saboda Allah sarki.
Amma kallon wayan nan nake ina za ta kaɗa ta ga sun wuce makut sun wuce tafi.
Da ba haka ba ne ba.
Ashe ba haka ba ne.
Ba haka ba ne ba Alhaji.
Ai gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Kaga an samu sauƙi. Domin da idan na tura kuɗin nan ni kaina hankali na baya natsuwa. A ranar bana iya bacci sai na bi kuɗin nan na Ai mun gode Allah.
Ai ba za ka yi ba Alhaji. Ba za ka yi ba. Ba komai Alhaji.
Gaskiya Ismail haɗuwa da kai ya zama mun alheri.
Allah sarki, Allah sarki, ba komai.
Na gode, na gode ƙwarai. Na gode.
Ba komai Alhaji.
Eh.
Ai ka ga mai mun komai Alhaji. Ni da abin da kai mun tunda baka san ni ba ban san ka ba Alhaji. Sanadiyar zuwa na garin nan ba kyama Alhaji ka kama ni hannu biyu. Ai ni ne da godiya Alhaji.
A'a ai kar ka damu. Ka gani yanzu in nan dama na samu zan zama na a gida na da uwar gidana.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki.
Eh, ai ina ba ruwana da wani abin nan maganar yawo.
Allah sarki, Allah sarki.
Eh, yanzu ma abin da za a yi akwai wani ɗan kunu da na za ta yi mun.
To Allah sarki.
Eh, zai a turo da shi. Eh, na gode. Na gode.
Yanzu me ka shirya? Na riga na faɗa masa gobe za mu tafi Kano.
Kinga, kada ki gaya masa. Ki ce masa kawai kin fasa, domin fa kada a samu matsala.
Matsala kamar ya fa?
Yawwa, kin san ni duk abubuwan da nake yi, ina yin abubuwa na ne bisa tsari daki-daki. Na sa shi ya tura kuɗinsa gaba ɗaya a account. Don haka kada mu yi gaggawa har ya gano wani abu. Kin gane ko? Da ya gama tura kuɗinsa kaf a account, shikenan kawai kin ga sai mu aiwatar da abin da muke so yi ko?
Daga nan kuma fa?
Daɗina da ke gaggawa. Ki bari mu ba abin nan a sannu. Ni dai fata na Allah ya sa ban canja a zuciyarki ba.
Me yasa kake yawaita min wannan tambayar? Bayan ka riga ka kowa sanin yadda kake a zuciyata.
Ba haka ba ne ba. Ina ƙoƙarin jaddada ƙauna ne a tushenta. Ba wai don ina tantama ko zargin wani abu.
Zuwanka gidan nan shine abin da ya fi komai ɗaure min kai. Amma ba mu da lokaci da ka bani labari.
Na'ima kenan. Ai ba ma ke ba. Duniya ma sai ta san wannan labari. Wanda labari ne babba wanda zai zamo izina ga masu shishigi da ƙudindini da shiga hurumin masoya.
Sama'ila! Sama'ila! Sama'ila!
Lafiya dai Alhaji.
Sama'ila, akwai matsala fa.
Lafiya dai Alhaji? Eh.
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Na kira mutumin nan Alhaji Aqilu ya fi ce mun kuɗin nan fa bai gansu ba.
Eh. To.
Mun yi waya yanzu yake ce mun bai faga kuɗin nan ba.
To Alhaji, na da ga matsalar network ne.
Me kuma network?
Eh, a network ne, wato ka san kamar yanda idan mutum ya kira waya haka zai ji baya jin mutum ko kuma ta ki shiga a ce masa matsalar network ne. To haka shi ma kuɗin tunda ta hanyar kwamfuta ake turawa, to shi isa. Amma insha Allah ka yi haƙuri Alhaji.
To amma bai tashi yin wani lalata ba sai da aka samu maƙudai miliyan 6 fa.
To ai Alhaji ka san yanayin yanda al'amuran kwamfuta yake. Amma insha Allah wannan ƴar ƙaramar matsala ce. Ina zuwa.
To ba a tashi samun matsala ba sai da aka sa waɗannan kuɗi maƙudai haka. Miliyan 6 fa. Zo dai ka dubo.
Alhaji, ina jin zuwa zan yi bankin nan Alhaji. Yanzu yanzu zan je in Allah ya yarda duk inda matsalar take ma.
Sama'ila, akwai matsala, mu tafi tare.
Ai ba sai ka je ba Alhaji. Ba sai ka je ba, wannan abun fa mai sauƙi ne. In Allah ya yarda komai matsalar za ta gyaru insha Allah.
Sa ƙanana an gansu kuma wannan manyan a ce sun makale.
A ba komai, in Allah ya yarda zan je a duba ya Alhaji. Abu ne ka kwantar da hankalinka. A gaban ka gani muka tura ai. Ba komai.
Ina fa hankali zai kwanta.
Ba komai Alhaji. Ina ga bari in ji ma kawai Alhaji.
To, bari je ka Sama'ila, je ka.
Bari in je.
Je ka dan ni fa idan aka ce wannan me yake da suna? An samu matsalan nan
Alhaji, bari in je. Bari in je.
miliyan 6 fa.
Sai na dawo Alhaji.
Miliyan 6.
Yanzu to, ya kake tunanin za a yi da shi?
Well, kin gani? Ki bar shi a nan. Yanzu ma wani aikin nake ƙarasawa. Don haka kawai kin ga da duhun dare yayi sai ki fasa kukansa kawai.
Amma ya za a in ta zaune da gawa a gida har zuwa dare?
Ki shiga ɗakin ki mana, ki bar shi a nan. Da daren yayi kawai sai ki fasa ihu. Tunda ni na gama.
Ka! Ni wallahi tsoro nake ji.
Assalamu alaikum.
Ah, kuna lafiya? Ya aikin?
Alhamdulillah.
Aha.
Wato ranka ya daɗe, a binciken da muka yi akan wayannan mutane, mun gano cewar dukkaninsu daga Kano suke.
Aha.
Kuma soyayya suke.
Okay.
Kuma yallaɓai ya biyo ta Kaduna ne sakamakon rasa auren ta yayi a can Kano. Don haka shi yasa suka zo suka haɗu da ita matar suka kashe alhajin da suke tare da shi yanzu.
Look my friend, go straight the point. Huh? A matsayin ku na intelligent, ya kamata ku tafi straight to the point. Ku gaya min me kuke son ku gaya min. Kun tsaya kuna ta inda ina kaman karatun rediyo.
Ranka ya daɗe, wato a yanzu dai babu wani rahoto takamaimai da za mu iya gabatarwa. Sai dai mun samu labarin a yanzu haka suna Zaria. Shi ne dalilin da yasa yanzu muka ɗau ɗamara za mu je mu same su a can.
To abin da za ku yi ba, mota ku dama akwai mai. Kuna buƙatar wani assistant ne?
A wannan kuma enough enough sir.
Okay, to abin da nake so da ku shine duk abin da ku tabbatar. Kun fahimci da isar ku Zaria ku dinga highlight kuna sanar da ni halin da ake ciki. Kun fahimce ni?
So duk abin da ake ciki ku sanar da ni. You know? Saboda haka now yanzu zan je meeting headquarter. Now, so we are ready, everybody, to get set to go to Zaria anytime. Thank you very much. See you.
Alaikum salam.
Barka da yammaci.
Lafiya kalau?
Na gajiya.
Lafiya kalau?
Mun sami ku lafiya.
Lafiya kalau?
Masha Allah.
Lafiya kalau?
Baba, mu baƙi ne.
Eh, shi ne lafiya ko.
Mu mutanen Bagani ta jihar Maiduguri.
To na.
Wannan rigingimun da ake ta yi ya sa mun rasa komai da kowa namu.
Sarki.
Da iyayenmu.
Allahu akbar. Bari, shiru yaro, shiru. Hakuri ake yi. Hakuri ake irin wannan sannu. Allahu akbar.
Shi ne muka zo muke neman taimako.
Kwantar da hankalinka yaro, kaji. Ai duk mutumin da Allah sa a cikin wannan matsayin ba ka taimake shi ba, kai ma ka zalunci kanka.
Ni sunana Ibrahim.
To Ibrahima.
Wannan kuma ƙanwata ce.
To ita kuma?
Sunanta Nafisa.
To Nafisa. Ba komai. Ku yi haƙuri. Iyayen ku Allah ji kansu. Eh, sannu ka yi ba komai. Ai a rayuwa in ka samu kanka a wannan hali ka gode Allah ma. Ina kuma kake kuwa. Ba komai. Zan taimaka muku daidai gwargwado insha Allah, duk iya abin da zan yi zan muku. Yanzu ba ku shigo gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ismaila.
Ismaila.
Lafiya na ganka a nan?
Malam, ni ba sunana Ismaila ba. Sunana Ibrahim. Sai dai ko mai kama da ni.
A'a. Baka gane ni ba? Ni ne fa Musa ɗan gidan Malam Idi mai carbi.
Kaga. Da Allah ba dan gidan mai sarbi ba ko dan gidan mai buta ne, ba abin da ya dame ni.
Ban mamaki. Na ji ne dama a gida ana ta raɗe raɗi cewar ana neman ka.
Bari in gaya maka, kada ka kuskura ka ce ka gani. Idan ka kuskura ka ce ka gani, to wallahi tallahi za ka yi mamakin rashin mutuncin da zan maka. Bugu da ƙari, ka fita ka bar nan area nan. Idan ka kuskura na ganka ko da dai da nisan kilomita 1, sai ne maka rashin mutunci wallahi. Tabka ba mu guri.
Me yasa ka ce ni ƙanwarka ce? Ko kuma me yasa ka canza mana suna?
Na'ima kenan. Abin da ya sa na ce ke ƙanwata ce, saboda zuwan mu garin nan ba yadda za a yi wani ya sa mana ido, balle har ya gano me muke ciki. Saboda kin ga ko da zaman nan da muke yi a nan, ba wanda zai lura da me muke ciki, saboda kawai zai kalla cewar a matsayin wa da ƙanwa ne.
Amma me yasa ka canza mana suna?
Na canza mana suna ne ba don komai ba, saboda duk wanda zai biyo mu a ce yana neman mu, ba da yadda za a iya same mu.
Gaskiya al'amuranka akwai abin mamaki a ciki. Kana tafiyar da al'amuranka tamkar tsararren littafi.
Ai kamar yadda kika sani ne, al'amura na daki-daki nake bin su. Kuma littafin da kike magana, yanzu a rubutun littafin rabi aka yi. Saboda idan kika duba rayuwarmu tun daga farko har zuwa yanzu a rabi ake, yanzu rabin za mu ɗora. Wannan shi ake kira intabal.
Haba Ismail, ta yaya za ka ce mun yi rabi? Alhalin zai kasance littafin nan ya zo ƙarshe. Aure yanzu ya rage kawai a ɗaura mana da kai. Tunda mun riga mun samu kuɗi, mun gudo inda ba wanda ya samu.
Gaskiya ne abin da kika faɗa. Amma kuɗin da muka samu fa a wajen wannan mijin naki ba fa zai ishe mu mu yi abubuwan da muke so ba. Kin ga dai na farko muna buƙatar gida rantsatse, gida mai kyau. Muna buƙatar abin hawa mai kyau. Sannan muna buƙatar ingantaccen jarin da zai tasarrufin rayuwarmu. Kin gani? Ashe kuwa ai akwai ragowa.
Shikenan. Yanzu me kake nufi za a yi? Abu na gaba.
Yawwa, alhamdulillah. Wato a nan garin da muka zo, so nake mu samu wani mai hannu da shuni wanda za ki aure shi, tunda ana kallon mu a matsayin wa da ƙanwa. Idan kika aure shi, kin ga shi ma ta nan za mu samu.
Tabbas Ismail, yau ka tabbatar min da cewa kai ɗan kunama ne. Kuma duk wanda ya gangancin goya ka, lallai zai sha harbi. Ban taɓa sanin cewa ina rayuwa da baƙin maciji ba ne a tare da ni sai yau.
Kin ga, dakata. Na'ima, kin gane ko? Ni fa ba haka nake nufi ba, kin gane ko?
Dakata malam! Haba Ismail, kada ka ɗauka ni jahila ce mana. Ka ɗauka har yanzu ban gane me kake nufi ba? Ba abin da ka mai da ni face takalman sawarka. Ka sa a san da ka ga dama, ka cire a san da ka ga dama. Idan kuma ka ga dama ka ba da aransu. Ka sa na bijirewa iyayena, na bijirewa umarnin saboda soyayyarka. Wallahi Ismail, baka isa ka mai da ni karan farautarka ba.
Tabbas na tafka kuskure da na yi gaggawar fito da manufata a fili, kuma zai yi wuya yanzu na gyara.
To, wai me ya faru ne ne? Tsakanin ka da yau me faru?
Baba, me ya faru da ita?
Ya? To ai ni ka gani da mai ɗaki na babu yadda ba a yi ba. Mun mata magiya. Mun ta ce ita kawai tafiya ta. Mun ce tsaya ma ka dawo. Mu ai dama burin mu ka dawo ka same ta.
Ta tafi?
Ta tafi.
Baba, dan Allah dan Annabi ka gaya min gaskiya, ina ta ce maka ta tafi?
Yo Allah mutu ku baƙi ina san ta tafi. Da ma ana na ga maka. Ba da bai da ita ba. Ya ta kafe.
Ba inda ta gaya ma za ta je?
Wallahi ba ta faɗa ba. Kawai tafiya ta abinta. Ba Allah bai da.
Ai ko ban ga ta zama ba, tattara kayana zan yi na bita. Na'ima, masana sanin sirrin soyayya suna cewa soyayya sunan rai ne, tana farawa daga ido, tana sauka a zuciya, sannan ta ƙare a numfashi. Ina mai tabbatar miki da cewa soyayyarki sunan raina ne, sannan ta fara daga idanu, ta sauka a zuciyata, sannan soyayyarki za ta ƙare a numfashi.
Kai dai kawai iya abin da ka sani zuciyarka, amma baka san zuciyata ba. Ni abin da yake zuciyata ba zai iya misaltuwa ba. Kawai dai abin da na sani ina son ka.
Gaskiya ne, ai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yanda nake jin ki a raina ya wuce yanda kike tunani. Sannan idan na ganki irin daɗin da nake ji, tamkar mai jin ƙishirwa ne a tsananin rana a cikin sahara ya ga ruwa, ya za ki ji farin ciki a tare da shi. Allah ya sa mu dace.
Ina jin nishaɗi a duk lokacin da nake tare da kai. Ina jin daɗi da farin ciki.
Wato kawai a yi al'amarin nan ya yi matuƙar bani mamaki. Wai kawai yana zuwa sai ya ce da ni, a hai, ka san kuwa Na'ima ta dawo? Haba da Allah. Ya ce Allah kai, ai wannan zance ne.
Lallai kam.
Kai Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Idan kun gama, ina son zan magana da kai.
To kawu. Kin ji wai ya ce yana son gani na. A kan me?
Kai ma ai ka san akan me.
Kin ga dai dan Allah ne ki yi min bayani domin na san irin kalaman da zan tunkare shi da su.
Ba wani bayani da zan ma. Kai dai ka tabbatar ka shirya don na san cewa zai ka fito.
Na fito? Kin ji yadda gabana ya faɗi?
Me na faɗuwar gaba? Ko dai dama ba da gaske kake ba?
Ya za ki faɗa min haka? Bayan kin san halin da nake ciki a yanzu. Ina jarrabawar ƙarshe, kuma in ban da wannan karatun babu abin da na dogara da shi.
To shikenan. Ko ma dai ya ne ni zan tsaya maka. Da zarar sun yi magana zan gaya musu cewa ni zan jira ka. Kaga dole za su ba da lokaci.
Gaskiya ne.
Yanzu dai ka tanadi kalaman da za ka yi masa magana da shi. Bari na je na turo maka shi.
Gaskiya ne. Kai.
Ismail, kamar yadda nace ka tsaya, ina son magana da kai. Ina son maka 'yan tambayoyi ne game da aurenka da Na'ima. Shin aurenka da Na'ima, wai shin tukuna ina son in san menene sana'arka? Ina so ka sani cewar Na'ima amana ce a hannuna. Domin mahaifinta Allah masa rasuwa, amma ɗan uwana ne. Ni na riƙe ta a matsayin amana. Ba zan so ta shiga halin da za ta shiga damuwa ba. Duk inda nake son ta yi auren son ta samu wuri kyakkyawa wanda za a riƙe ta amana. Kana fahimta da kyau. Don haka ne ka san shi aure in za a yi shi lallai sai an bincike kamar da shari'a ta faɗa na musulunci, ko ba haka ba ko? Sannan ba binciken ka nake yanzu ba, amma binciken ka nake yi, menene sana'arka?
Kawu dai ni a yanzu dai ka san cewar ni ɗalibi ne. Karatu nake yi ban gama ba.
Sama'ila, ka fahimci abin nake so nake tambayar ka. Ba wai na ce me kake yi yanzu ba. A'a, cewa ne menene sana'arka? Kamar da na faɗa a baya, shi aure an fi son a yi shi akan me wanda zai auren nan da sana'a hannu yadda zai riƙe gidan shi. Ko ka san cewar na sa gana da iyayenka? Sun gaya min cewar magana aure fa gaba ɗaya babu ita a ranka. Na farko, baka da kama sayar. Na biyu, baka da sana'a. Na uku, su ba san ma cewar kana neman za ka yi aure ba. Ko ka san wannan? To don haka ne ina son in gaya maka Ismail, daga yau sai yau kar ka sake zuwa wajen Na'ima akan harkar aure. Na'ima ba matarka ba ce. Ka sani daga yau.
Dama can na san wannan kawun naki ba ƙaunata yake yi ba. Ya lashi takobin sai ya rugurguza soyayya ta da ke.
Yanzu kana nufin ka haƙura kenan?
Ina, ta ya za yi na haƙura? Haɓa, yanzu saboda Allah inda ‘yarsa ce zai hana ta tabi abin da ranta yake so ne? Bayan kin san cewar ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
To in dai ku haka ne, zan yi duk abin da kake so don ganin burinmu ya cika. Kuma kai kanka ka san cewa ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Wato, ga dukkanin alamu oga fa yana jin daɗin aiki da mu saboda ka san shi ma jajirtacce ne.
Kai, sosai ma?
Baya son zama.
A ɗan yo baya da wannan, ɗan yo baya da shi.
Ok, wannan?
Eh. Yawwa, yayi yayi yayi.
Eto, kana ji? Bari in buɗe ma ɗaya. Yawwa. To kaga sun zama the same.
Barka da warhaka. A bincike na an gaya min kai ne kake bincike akan kes ɗin Ismail Muktar wanda ya kashe Alhaji Manga a Kaduna. Kana ji na? Komai ya zo cikin sauƙi.
To, wace ce mai magana yanzu? Wace ce take magana?
Ba sai ka san mai magana ba, kai dai ka ji me nake faɗa. Za ka iya samun wanda kake nema a garin Zaria in ka je da sauri, don yana shirin guduwa a unguwar Sarki a gidan wani dattijo Malam Barau.
To, hello? Hello? Hello?
A lamarin nan fa ba
Gaskiya ne. Wato ina jin sai mun koma Zaria.
sosai ma.
Dole sai mun koma Zaria.
Ni Wani yaro ni ba ban gane ba. Me ne yake faruwa ne haka? Me ya faru?
Baba, wata matsala ce ta faru a garinmu ne. Shi yasa ita take ƙoƙarin ta yi gaba, in ya so daga baya zan bi.
To ai ita ga ita ta matse mana kuma kama ka zo kama ka ce tafiya zaka. To ni ba san wani abun yake ba. Ai da bayan za mana lalle za mu sani.
Baba, ai tafiya zan yi.
To ni ba san wani abun yake ba. Lafiya dai ko inu?
Baba, tafiya zan yi.
To ba wai ba ta ba za ka yi ba. Ni da ta bani jama'a ita ta nata wuri. Kuma kama ka zo kama cikin kuma ka fita. Wani abun da wallahi ban ji daɗi wallahi.
Baba, ai kamar yadda na gaya ma ne, matsala ce ta faru a garinmu, shi isa ta fara yin gaba ta je ta ga wace matsala ce kafin ni na ƙaraso.
Ina ta kama ya za a yi. Amma dai gaskiya irin wannan ni wallahi wannan in ba dan ma Allah sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, barka da yamma.
Wanda
Wane ne Ismail?
Ha, muna da ba Isma'ila. Ni suna Malam Musa, shi kuma nan sunansa Ibrahim.
To baba, wannan shine Ismail. Ismail, tun daga Kano muke binka. Muka zo Kaduna. Sai yanzu a Zaria muka samu ikon kama ka.
Bayan Allah, dan Allah kun bayani me ya faru haka?
Baba, wannan tare da taimakon wata budurwarsa sun kashe wani mutum a Kaduna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ne suka gudo suka dawo Zaria. To yanzu daga gare ta ne muka samu adireshin inda yake, muka zo muka kama shi. Kafin Allah ya ba mu ikon kama ɗan sauran.
Ma'ana ita ce ta gaya mana inda yake, shine muka zo za mu tafi da shi.
Ibrahim,
Haka mu je.
Ibrahim, yanzu kai dama Ibrahim, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba tsami banza. Dama nace wannan yarinya yana ta kafe sai ta fita, sai ta tafi. Ba ta tsaya ka dawo ba, kai ma kana kuma kace za ka bi ta. Wallahi da suna ma ba banza ba. To, ashe Allah ya taimake ni. Gara ma da Allah barka ta yanzu, ni ma da ta shafe ni. Kisan kai, Allah kiyaye gaba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wato lafiya. Ismail, ban yi zaton yadda ka dinga shirya abubuwanka daki-daki na cuta da zalunci har za ka bari ka shiga hannun 'yan sanda ba. Kuma bugu da ƙari gashi da ka shigo hannun namu mun buƙaci bayanai daga gare ka. Amma ka ki, sai mun sa hannu mun dake ka.
Sha.
Kaga a nan kusan zan ce ka zama gidaje, wayewarka bata amfana ma komai ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To, wallahi tallahi yallaɓai. Wato, duk iya abin da zan gaya muku, wallahi tallahi ba zan gaya muku fiye da abin da na sani ba. Wallahi yarinyar nan ta riga ta cuce ni. Kuma ma in na san inda take ya za a yi in ƙyale ta ta ci gaba da rayuwa a doron ƙasa bayan na san tare muka aikata wannan abu.
To shikenan, mun ji baka san da take ba. To ina manyan kuɗaɗen da ka gicciyar na Alimanga? A ina ka je ka ɓoye su?
Shi ma dai wannan sai dai in ƙara nanata muku. Nan kuɗi fa gaba ɗaya yarinyar nan ta tattare su, ta gudu da su. Gaba ɗaya in ban da kayana su ne a cikin jakar da kuka kama ni da ita.
Kai, ka daina gaya mana ƙarya.
Ta yaya za a ce manyan kuɗaɗe irin wannan har miliyan 10 ka je ka ajiye su a inda za ta gani har ta kwashe? To matsaya, ina tsohuwar ƙaunar ku da ita take da har za ta ci amanarka, ta ɗebe kuɗin da kuka tanada don ku auri juna, ta gudu ta baka?
Wato da ta fahimci cewar ba aurenta zan yi ba, shi ne gaba ɗaya ta tattare kuɗaɗen nan ta gudu da su. Ban san inda ta kai kuɗin nan ba. Kuma wallahi babu ko sisi a gurina.
Haka yake yallaɓai, sai shege gardama kamar makahon jaki.
Ne mana.
Kai har yanzu baka ladabta ba kenan ko?
Gaskiya ta cuce ni yarinya.
Wato kana ji, wannan za mu miƙa shi kotu, za mu buƙaci ta ajiye mana shi.
Ya yallaɓai.
Har sai mun kamo ta, mun kai ta gaban kotu ga ta gashi, sannan kuma mun nemo ƴan uwan mutumin da suka kashe domin kotu ta yanke masa hukunci. Wannan shi abu da muka yanke.
Kawu.
Ah, ni ba abin da zan iya yanzu, al'amari yana hannun hukuma. Kaga inda ka kai kanka ka baro. Ba irin shawarar da ban baka ba, na ka gyara kanka ka zama mutum. Gashi yanzu ka yi biyu babu, ba tsuntsun ba tarkon. Me gari ya waya, ina amfanin irin wannan rayuwa.
To saboda yanayi na kasan muna da tsarika na aikin mu a ofis, lokaci ya cika, za mu mai da shi ciki saboda yanayi na kai da kawo.
Ai Allah bai. To ba matsala. Na gode, na gode.
Tashi mu je.
Kawu.
Ni ba abin da ni ma ta kaina nake.
Tashi na ce mana.
Ni ba abin da zan iya ma, ni ma ta kaina nake. Allah ya tsayar na. Bari in hanzarta in bar wajen nan. Ni ma ta